Yaya za a magance wannan matsanancin ciwon mara lokacin al'ada? Hanyoyin da ake magance ciwon mara lokacin al'ada su ne kamar haka. Na farko, akwai amfani da magani. Magani shine abu na farko da ake amfani da shi wurin magance matsanancin ciwon mara, ko da ba matsananci ba ne, ko da primary dysmenorrhea ne. Magungunan da ake badawa, ana ba da su ne wanda za su yi aiki akan wannan sinadarin na prostaglandin da muka yi bayani a kai. Magunguna kamar ibuprofen, naproxen, su Feldene, su paracetamol, duk suna aiki idan har ciwon maran ba wani mai yawa ba ne, duk suna aiki, suna rage ciwon mara. Na biyu, akwai maganin tsarin iyali. Shi kuma maganin tsarin iyali ana ba da shi ne idan aka samu kamar secondary dysmenorrhea, ciwon maran ya yi yawa kenan za a ba da shi. Za a iya ba da maganin pills ɗin kenan, kuma za a iya ba da vaginal ring ko patch ko IUCD, wato intrauterine devices wanda ake sakawa a can ciki ƙasta ga mahaifan mace, shi ma ana badawa kuma suna maganin wannan matsanancin ciwon mara. Sannan yin operation. Operation shine abu na ƙarshe da ake wurin magance matsanancin ciwon mara, kuma ana yi ne idan aka samu secondary dysmenorrhea, wanda idan kamar endometriosis ne ya kawo shi ko fibroid ne ya kawo shi, dole sai an cire wa'innan cututtukan da suka kawo matsanancin ciwon maran sannan za a magance ciwon maran. Kuma operation shine abu mafi ƙarshe da ake yi, ba a son yin shi sai har in ya zama secondary ne. But a primary dysmenorrhea, abin da nake so ku gane shi, it doesn't take much time, bayi da wani tsanani, bayi da wani abin nan, kwana 2 da ka ɗan sha Feldene ɗinka zai tafi. Amma idan har kika samu ciwon mara lokacin al'ada, aka yi magani, kika sha wa'innan magungunan kuma bai tafi ba, so kina da matsala. A garzaya a je a ga likita, kar a zo.